Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa khairan mun bi mun gamsu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Sunana Hafiza Husaini. Sunana Ruki Ajebo.
Cikin farin ciki muna sanar da al'ummarmu, masoyanmu na faɗin duniya cewa mun sake samar da wasu sabbin ofisoshi domin ƙara kusantar al'umma da ingantattun magungunan da muke samarwa. Inda muka samar da ofis ɗinmu a birnin Maiduguri, a nan Baga Road, opposite Taj Bank. Mun sake buɗe muku ofis a birnin Katsina, sai kuma birnin Kwatano na jamhuriyar Benin. Ofisoshinmu sun haɗa da birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola. Muna da shi a Jalingo, muna da ofis a Daura da kuma Funtuwa da kuma birnin Minna. Sai kuma ofis ɗinmu da ke a Nijar, inda muke da ofis a Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. Ofisoshinmu da ke ƙasar Ghana sun haɗa da Accra da birnin Kumasi. Muna ƙara shaidawa al'ummar garin Ngaoundéré mun sake buɗe ofis ɗinmu na birnin Ngaoundéré. Muna da ofis a nan cikin birnin Abidjan, Kamaru. Muna da ofis a birnin Duwala, sai ƙasar Chadi, inda muke da ofis a nan birnin Injamena. Al'ummar ƙasar Libya, yanzu haka wakilinmu na nan a cikin Tripoli. Jama'ar da ke Saudi Arabia, muna da wakili a nan birnin Makka. Duk abin da za mu yi, za mu ci gaba da gode wa maɗaukakin sarki, domin silarsa ne ya sa muke ayyuka ake samun biyan buƙata, musamman shahararren maganin da har yanzu bai da na biyu, wanda ya ciri tuta ya kuma samu lambobin yabo da dama a faɗin duniya, wato masturbation cleanser. Wannan magani al'ummar duniya na alfahari da shi, yanda yake magance matsaloli da cututtukan da ke damun al'umma, musamman waɗanda suka jarrabtu da aikata istimna'i, wanda ya haifar musu da larurori kala daban-daban, kama daga kankancewar gaba ko rashin kuzari ko ɗaukewar sha'awa ko kuma ƙarancin ruwan halitta, hatta waɗanda suka samu matsala na rashin aihuwa baki ɗaya. Wannan maganin ya raba su da waɗannan cututtuka cikin yardar Allah. Ba za mu iya rintsawa ba sai mun ga murmushi a fuskar al'umma. Wannan yasa muka tsaya muka hana idanuwanmu bacci domin fitar da maganin cutar da ke addabar al'umma a yau, wato hepatitis, musamman hepatitis B wadda ke saurin yaɗuwa cikin mutane. In dai kana so ka rabu da wannan jinya gaba ɗaya, a auna ka a ce maka babu, ka samu sauƙi, ga Hepacure. Wannan maganin mun jarraba shi, Allah shine shaida, mutane da yawa sun samu sauƙi. Muna magance matsala irin na jini, matsala irin na sihiri, matsala irin na ciwon koda, matsala irin na ciwon hanta. Kamar yadda muka sanar muku, muna magance cutar da ya shafi ɓangaren sikila da kuma yawan ciwon baya da kuma cutar da aka kasa gane kanta, an yi magani har an gaji ba a samu sauƙi ba. Jama'a, a yi amfani da magungunan cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
It's Lakusa Studio Records.
Duniyar ado, duniyar ado, duniyar ado.
Ya kuka gani? Na burge ku? Ba gwal ba ne. Kada wata mace ta tsorata ki don ta maka ƙatotuwar sarƙa a wuyanta.
Maimakon ki fara tunanin ina ta samu kuɗin wannan gwal, ke ma ki zo Sara Jewelry ki mallaki makekiyar sarƙa ta tsumen gwal. Yadda ba wacce ta isa ta gano sarƙan ba zinarin gaske ba ce ba. Sai dai idan kin yi saken baki kin faɗa musu sirrin. Ga waɗanda suke da sha'awan zuwa shagonmu, idan kuka zo Ibrot ba Market, akwai gate ɗin kasuwa da yake kallon Mudassir and Brothers. Nan za ku shigo ku taho kai tsaye har sai kun zo gurin babban allonmu na Sara Jewelry, sai ku ƙara miƙewa gaban bishiyar darbejiya. Layin farko daga dama za ku ga an rubuta Kano Line. Idan kika shigo layin daga hannun hagu, shago na bakwai. Nan ne Sara Jewelry. Suna kasuwancinsu a online da kuma zuwa ƙafa da ƙafa.
Duniyar ado.
Mata ku fito domin.
Menene ma na gani na data a kafar sada zumunta?
Domin samun data mai inganci da ƙarko, ku sauke manhajar kamfanin Abba Pantami Data a Play Store. Kamfanin Abba Pantami Data suna da jajirtattun customer care masu kula da kwastomomi a kodayaushe, ga kuma network mai inganci.
Wannan haka yake, ni ma shaida ne don na jarraba manhajar Abba Pantami Data, na tabbatar, kuma ku jarraba.
Hedikwata ɗin ofishin na kan hanyar zuwa Bauchi, daura da ofishin immigration cikin ƙwaryar jihar Gombe. Mai buƙatar ƙarin bayani ya tuntuɓi ɗaya daga cikin customer care ta WhatsApp.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi. Yana da ƙuna wani jaja da zafi. Garwashi ya ƙona ni, ya ƙona ni, ya sani ina kuka. Garwashi wuta ne. A dinga girmama aure, a dinga kare mutunci aure, a daina ɓacin aure, a dinga kare hakkin aure, a ƙyale matar aure ta yi zama ta na aure. Garwashi zafi ƙuna.
Ina kallo ko?
Mommy, wai kina nufin duka wannan abin zan yi amfani da?
Eh mana, amma ai ba lokaci ɗaya ba, daki daki za mu bi. Kin ga wannan zani? Shi za ki dinga ɗaura muddin za ki kwanta. Ko da yaushe. Ga garin magani a nan. Za ki ɗaura shi ne a dantsan ki tamau. Ba kuncewa. Sai wannan icen da wannan ganyen. Za a dafa su. Za ki wanka da su sau uku. Don haka ba za ki koma gidan ba har sai jibi. Yanzu za ki tashi ki je ki kira mai aiki. Ta zo ta ɗauki ganyen nan da itacen nan ta sa a tukunya. Ya tafasa, ki zo ki fara amfani da shi.
To shikenan, bari in je in kira ta.
Yawwa. Cin doron an ka fasa.
Alhaji Idris, ba na son wannan abin ya ɗauki lokaci. Saboda ni burina ni dai in ga Kasim ya yi aure. Kuma ka san lokaci ba jira yake yi ba.
Gaskiya. Kar ki damu, da zarar na fita zan kira Alhaji Bako ya ba mu lokaci mafi kusa, ni kuma in sanar da dukkan 'yan uwa. Kai, amma fa wannan abu ya yi daɗi.
Ah, kawu. Yau kai ne gidan namu?
Malam Mustapha.
Barka da yau.
Barka da kai. Alhamdulillah. Na ku amsa ma Mustapha, ba ka son zumunci.
Mu ma a gidan nan idan ya fice sai mun gan shi.
To ai haƙuri, zan tafi wannan bisa.
Allah ya sa. Ya dai kana zuwa aiki?
Eh, ina zuwa kamfanin shinkafa da na aluminium.
Allah ya sa albarka.
Kawo, zakka za a raba ni na kuɗi haka?
Wannan ai kuɗin auren ƙaninka ne Kasim da Rufaida. Ai ya kamata a ce kana da masaniya. Baka san kuma a cikin sha'anin nan ba? Ai ya kamata a ce da kai ma za a je wannan kai kuɗin.
A no, ni ba sai ya je ko wannan magana kushe ta manya. Kuma ku kayan ni za ɗan je wajen shan iska. To ka gaida gida kawo.
Very good.
Dan Allah Alhaji Gari Mustapha. Wanda ya kamata a ce yanzu shi yake kula da dukiyar mahaifinsa, amma jibi yadda ya koma.
Hajiya, lamarin Mustapha dukkan mu dangi ba ma jin daɗi. Amma babu da yadda muka iya sai dai mu bi shi da addu'a.
Gaskiya ne.
A. Kawo. Bismillahirrahmanirrahim. Sannu da zuwa. Ina yini? Alhamdulillah. An yi lafiya? Ya gida? Alhamdulillah. Mutanen gidan kwa lafiya?
Anya kuna karɓi gaisuwar nan da aka kasu? A ce mu dangi ba ka neman mu, neman kuɗi dai neman kuɗi safe rana dare.
Ai shi yasa Alhaji Idris nake so a yi wannan auren. Idan ya fara tara iyali zai gane cewa ba wai neman kuɗi ne kawai shine yake da muhimmanci ba a rayuwa.
Kawu, na faɗa wa Hajiya akan ta yi haƙuri, ta bani dama, ta bani lokaci kaɗan. Na faɗa mata ba na son Rufaida kuma gaskiya ni ba zan iya zama tare da ita. Ta bani lokaci kaɗan, na yi alƙawari nan ba da jimawa ba wallahi zan kama ta wadda nake so har gida.
Yanzu Kasim ko kunya baka ji? A gaban kawun naka kake nuna cewa ban isa da kai ba?
To, Hajiya.
Ya aka yi?
Lafiya dai ko?
Shikenan? Shikenan ni da gidana ba zan tsaya ba? Sai na nemi izinin ki zan tsaya?
Watan a rayuwa wasu mata ba abin da suka iya banda gulma. Yanzu in banda gulma me zai kawo ki nan? Ki tsaya kina lilleke lilleke.
Yawa Anty Ma'u, ga gidan nan.
Waye ne?
Baba, mu ne nan 'ya'yan man Sani.
To, ina zuwa. Asma'u, lafiya dai na ganku cikin daren nan?
Lafiya ƙalau baba, ina wuni?
Lafiya lau. Yaya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya baban naku?
Wallahi lafiya.
To madalla. Lafiya dai ko?
Baba, dama so mun zo ne ka kwatanta mana gidan da baban suka koma yi tare da amarya.
Kaga. Baba, dama Garbati ne ba shi da lafiya sosai. To shine kuma muna ta kiran baba a waya ba mu same shi ba. Shine muka ce bari mu zo ka mana kwatancen gidan amaryarsa.
Kin ga Asma'u, daga ni hamma Ɗayyabu babu wanne ya san inna Malam Sani yake. Sai dai kawai mu ringa jin yana cewa bypass bypass, ba mu san ko me bypass ba.
Baba, dan Allah ka taimaka mana. Garbati ne yana can gida yana ta kiran baba.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi. Yana da.
Hello Zayya, dama na san zaki kira ni tunda ban ce miki son kwana ba. Dama mami ce malam ya bada magungunan da zan amfani da shi, wai kwana 2 zan yi amfani da shi sai ban dawo ba.
Aiko aiki ya ci. Musamman na ɓangaren wajen Hajiya. Kin san Hajiya ga baki ɗaya ta ruɗe akan maganar auren nan? Kin san ta kira uncle ɗin su Mustapha, ƙanin babansu? Ta ce lalle lalle a zo a kai sadaki da kuɗin gaisuwa miliyan 1.
Da gaske? Da gaske?
Lafiya?
Mommy, kina ji?
Ina jin.
Wai su Uncle Sani ne suka je can gida, wai Hajiya ta bada kuɗin sadaki da maganar sa rana da ni da Kasim, wai da kawai ake jira.
Rufai da kenan. Ai dama na gaya miki ba ki da miji sai Kasim. Yanzu kin yadda?
Wallahi na yadda, mommy.
Ki da Allah malama. Kina cinye min kuɗi. Miƙa wa babar namu mu yi magana.
Eh, me kika ce?
Na ce ki ba wa babar mu waya in yi magana da ita.
Oh, okay. Let me get
Hello Zahiya. Ya aka yi?
Yawwa babar mu. Wallahi ni ma fa sai an min addu'a akan Mustapha. Wallahi abubuwan ƙara kwaɓewa suke yi.
Zahiya, yi haƙuri. Mu gama da Rufai da tukunna. Ta samu ta shiga. Kin san ke kina ciki. To idan Allah ya yarda idan ta shiga sai in waiwayi Mustapha. Kin ji ko? Kwantar da hankalinki. To shikenan.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
‘Ya'yan itatuwa na da matuƙar alfanu a jikin ɗan adam. Don haka kamfanin Rufaida suka burge ni wajen kawo ‘ya'yan itatuwa a sabon samfurin kayan su na Rufaida.
Ƙwarai kuwa Alhaji, shi yasa kamfanin Rufaida suna matuƙar burge ni. Ba fa su jima da kawo mana Thick and Creamy ba. Muna sha muna annishuwa kuma.
Wannan gaskiya ne.
Ai ni momi ba abin da ya fi burge ni a sabon samfurin Rufaida yogurt na Fruit Pieces. Ba wanda na fi so na fi jin daɗin sa kamar wannan 'ya'yan itaciyar strawberry ko kuma wannan coconut.
Ni ko anti na fi son mai kayan itaciyan peach ko kuma chocolate.
Sabon kayan kamfanin Rufaida na Fruit Pieces na nan a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Kada a manta, 'ya'yan itatuwa na gina jikin ɗan adam. Ku yi amfani da Fruit Pieces na kamfanin Rufaida.
Fruit Pieces, sababbin kayayyakin kamfanin Rufaida.
A jihar Kanon Daban Najeriya, sirrin da Kanawa ke ɓoyewa ya fito fili. Complete Corner sabuwar aljannar duniya ce da aka lulluɓe ta da abubuwa masu ƙayatarwa da kuma gamsarwa.
Kayan yara na mata da kuma kayan yara na maza da kuma takalman yara na mata da kuma takalman yara na maza, duk a Complete Corner.
Da blender da tukunya da ma dukkanin kayan kicin masu ƙarko da inganci.
A ɓangaren kayan sawa kuwa ma iya cewa amarya 'yar kwalisa mai kuma ji da kanta. Wannan rana ta ce a Complete Corner ne kaɗai za ka zo da buri ka kuma koma gida cikin gamsuwa. Wai shin a ina wannan guri yake a Kanon Daban Najeriya? Yana Hotoro. Idan ka zo babban shatale-tale za ka ɗau hanyar Eastern Bypass kamar yadda kake gani. Nan shine gidan man majiya, ƙaramin titin shine za ka bi.
Komai ka biɗa za ka samu in ka zo Complete Corner. Complete Corner.
Ga kanan tabbas ka iso. Barka da zuwa Complete Corner.
Complete Corner.
Mu ne ƙarshen zance.
Muna ba da kaya a kan sari kuma muna delivery kyauta a kan faɗin Najeriya, kuma kayan ku za su riske ku cikin sauƙi a kuma kan lokaci. Ku dai ku tuntuɓe mu kai tsaye a kan lambar wayar mu kamar haka: 070 11 0 30 285.
Ai mu ne ƙarshen zance.
Shahararren kamfanin nan mai suna na Batulu Sabo ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data akwai ina.
Za mu iya sayan kati Da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batulu Soft.
Za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Yar uwa, idan har sutura kike sakawa, sai kin ziyarci Next Generation gidan hadewa. Yayi yayi Next Generation duniyar kaya. Yayi yayi Next Gen Textile gidan kaya. Yayi yayi mata da mazan mu, yara har manya. Yayi yayi kowa ya shigo ya kar idan karya. Yayi yayi lale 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 da zuwanki, amsa zauna zauna da mijinki.
A nan kaɗai iyayenmu suke siyan mana kaya cikin aminci da inganci.
Ne kam 'yan samari. Next.
Yeah.
Ƙira ingantattun yadika na maza da na mata, launi iri daban-daban na zamani.
Nau'in suturar zamani a kowanne mataki daban-daban.
Na kece raini, shahara, bunƙasa sai a kamfanin Next Gen.
Duniyar ƙirƙire-ƙirƙiren sutura irin na 'yan birni sai a kamfanin Next Gen.
Textile.
Layye layye mai layye kwashi yake da nama ashe.
Next Gen, duniyar suturar da babu kamar ku.
Muna nan a garin Kano, Fage Plaza, daidai bankin UBA, ko kuma branch ɗinmu da ke Abuja, F7 FH The Avenue Plaza, 27 Alexandra Street, off Aminu Kano Crescent, Wuse 2.
Muna delivery a duk inda kuke so kuma kuke buƙata cikin gaggawa da kuma inganci.
Ziyarci Next Generation gidan hadewa.
Al Hayat International bounces back with a timely, heart-throbbing story.
Sunana Zara Ali, ni 'yar Kano ce. Dalili na kuma na zuwa Kaduna, auren dole za a min sai na gudu.
Tana fasan da cewa yau kwana 4 ya rage bikinta da ɗanmu, amma ta gudu.
Da yanzu an yi auren, za mu mallake ta, za mu mallaki kamfaninta.
Wannan sunan shi Ɗahiru, sana'an garuwa yake yi. Ba shi da wata gogewar rayuwa, sannan kuma yana da sanyin hali. Ina son mu yi auren bogi da kai, ka bi ni zuwa Kano a matsayin mijina. Za mu yi zama ne a matsayin ma'aurata na wata 6. Ina son mu gamsar da mutane da kuma dangina. Bayan wata 6 za mu rabu, zan baka naira miliyan 20.
Aure fa ba wasa ba ne. Dole idan kika je masu kawo da auren nan sai sun tambaye ki su wane ne shaidu, wane ne waliyinki.
A ran da ta dawo ranar za a ɗaura mata aure da ɗanmu, ko tana so ko ba ta so.
To sai fa kowa ya yi haƙuri, mai afkuwa ta auku, Zara ta yi aure.
A matsayin ka nawa?
Dan uwan mahaifinta.
Uba kuka haɗa. Uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Datse auren nan zai.
Wata Shida.
Hajiya, kin tashi lafiya?
Ka riƙe gaisuwar ka, bana buƙata.
Tun lokacin ne da nake almajiri na koya a wajen wata mata da nake aiki a ƙarƙashin ta. Wallahi da daɗi sosai.
Na ce maka bana ci ko?
Tabbas na karɓi kuɗin ki, tabbas na san na karɓa. Amma ba zan karɓi wulaƙanci da zarge-zarge irin wa'annan ba.
Saboda me duk kake abubuwan nan a kaina?
Saboda ke ne, Hajiya. Saboda ina son ki.
Ba muharraman juna ba ne, auren bogi suka yi kuma suke zaune a gida ɗaya.
Maganan da ake yi cewa ba a ɗaki ɗaya suke kwana ba. Sa ido idan kin je gidan.
Miji a ƙasa, mata a sama.
Which university?
Um,
Let him answer.
Jami'ar ɗin nan dai da
In English.
Turancin shi kake son sani ko kuma sunan university ɗin shi?
Ai kin sani dai bayan da za a yi wanda ya zauna a Ingila a ce bai iya turanci ba.
My family are into the mineral resources business. It's also what I do here in Nigeria. And to answer your second question, I did my master's.
Me ya haɗa mai garuwa da jin turanci?
Ai ba masu garuwa ba kawai, 'yan shushaina duk dai masu aikin hannu haka duk da yau duk mun yi karatu.
Wannan duk laifina ne, ni ce ban yi bincike akan ka ba kafin na kawo ka cikin gidana, gashi ban san komai ta tare kai ba kuma ka zo ka yi min ƙarya.
Wata Shida, hitting your screen soonest.
Zuwan gwaggo ta gidanki ya kamata haɗi na daga family.
Idan na rasa ki ba za na ji daɗi ba.
Ni ma idan na rasa ka ba za na yi aure ba.
Zara ta ce in dai da alƙawari.
Idan kika yi fushi ma ki kyau, kina magana, kina shiru. Ko ma me kika yi sai kin kyau. Wai menene sirrin nan Fatima?
Ta fice, bana buƙatar ganinta, bana buƙatar abin da ta tara.
Please ka min wannan alfarma.
Ba zan taɓa haɗuwa da macen da zan ƙara yarda da ita ba. Zan gwammace ga baki ɗayan yi rayuwa na har na mutu ban yi aure.
Producer Hayatuddin Yakubu.
Yadda yake fito da son duniyar shi a zahiri.
Ba za ka taɓa jin
Dalilin haka yasa muka tafka babbar asara a kamfanin.
From the reigning director, Dan Hausa.
Na gan shi da wasu mutane su biyu. Ɗayan dai dattijo ne, ɗayan kuma ya saka su Ɗin shi.
What?
Zai fara zuwar muku daga ranar Laraba 2 ga watan Julai ƙarfe 8 na dare a tashar YouTube Muryar Hausa TV, sannan kuma ya zo muku ƙarfe 9 na dare a tashar talabijin ta Algaita TV. Ku biyo mu ku sha kallo.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Na rasa me yasa Asma'u ta daina ɗaukan wayata. Maganan yaran nan za mu yi da ita. Na san me zan yi, bar kawai in tura mata message, ai na san dole za ta gani, za ta karanta.
Me yasa nake yawan tunanin Asma'u? Me yasa na ganta da wani? Bana jin daɗi a cikin raina. Me yasa? Me yasa?
Zafi kunci za ya kare ni kullum kuka babu.
Waye ne?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ni ce.
Baba.
Kasimu. Kai, na yi sa'a da na same ka a tsaye. Yawwa. To samu guri ka zauna, ka ci abinci.
Wallahi baba, ni da yake kin san ina cikin damuwa gabaki ɗaya na manta ma da abinci gabaki ɗaya wallahi kwata-kwata.
Ka yi haƙuri Kasimu, ita kanta rayuwa jarabawa ce. Ka ji ko?
Yanzu baba, dan Allah da Annabi, kina cikin gidan nan kina ganin abin da Hajiya take yi. Eh? Ya kamata ki sanar da ita saboda kin san halin Rufaida, kin san wace ce Rufaida. Ya kamata ki hana ta.
Kasim, ni kuma to wannan ba hurumi na ba ne. Abin da nake so da kai, ka yi ƙoƙari kai wa mahaifiyarka biyayya. In Allah ya yarda, to za ka ga haske a rayuwarka. Ka ji ko? To bari in je in kwanta, ka ga dare ya fara. Amma abin da nake so da kai, dan Allah, ko Rufaida ɗin nan ne ka sha kafin ka kwanta, ka ji ko?
Madam.
Ka ji? Yawwa, Allah ya ma albarka.
Amin ya rabbi.
Asabe.
Na'am.
Da a ce malam idan ya je kwaso wannan cutar a jikin matan nan, iya shi kaɗai zai shafa. Mu ba zai raba mana ba, da shi kenan ya je can ya karata, ya kwaso kamaya mayansa can ya sani shi kaɗai.
Karima kenan. To ai ni labarin ma da na ji, idan namiji ya auro mace mai wannan cutar, idan aka zo gida duk sai kowa ya ɗauka. Kin tuna wata Lami matan Malam Zubairu? Ai in gaya miki, biki gani ba da ta kwaso ciwon gaba ɗaya, biki ga inda ta koma ba, ta ma rasu. Shi ma kuma Allah ya mai rasuwa Malam Zubairu, amma gaba ɗaya in na tuno Lami ba na iya bacci ni kwata-kwata ma a rayuwa.
Iye, inna lillahi wa inna Muna zaune lafiya, garin kwashe-kwashen malam ya ce zai je ebo mana jaraba da tashin hankali.
To ya za mu yi?
Alaikum salam. Yau waya aka yi yaya? Eh? Menene suwidi?
Wala mun Sami gidan ba?
Ma'u?
Mun duba ko ina ba mu sami gidan ba.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil, shikenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu ba inda za a gano inda malam yake? Ai bai kamata a ce kun dawo gidan nan ba. Eh? Duk dubawa za ku yi duk inda ya kamata. Eh? Duk fa idan fa muka zauna fa aka bari fa mai faruwa ta faru fa shikenan fa.
Ai daga yau yana kwana a can
Eh? Daga yau fa shikenan fa magana fa ta kare fa. Eh? Ai bai dace ku dawo ba.
Zahra, yanzu Asma'u ba ta yi min reply ba. Da alama ina ganin a blacklist ta sani.
Mudan. Mudan, na faɗa maka buɗe ƙofar nan.
Mudan. Ni na rasa wannan wace ɗabi'a ce ka fara ta kwanan nan gaba ɗaya. Ka daina dawowa da wuri, Mudan. Sannan in ka da ba ma ka shiga ɗakina, sai dai kawai ka shige cikin ɗakinka. Wannan wani irin tashin hankali ne. Mudan, ka buɗe ƙofar nan. Na san fa kana jina saboda na ji motsin ruwa.
Watan yaran nan baccin suke, babu wanda ya motsa, babu abin da ya dame su. Iye, kai ku tashi. Salamatu. Ku tashi, ku tashi. Idan ba za ku ba, zan je in sa Asabe a gaban mu tafi. Iye, lalle abin bai dame ku ba ku.
Alamin, good morning. Ya kake? Ka yi bacci sosai?
Ina kwana.
Laure, lafiya ƙalau.
Na gaji, an tashi
Lafiya lau. Sannu ko? Laure, za ki idan ya gama breakfast, za ki kai Al'amin makaranta, kin ji ko? Sannan kuma idan Samira ta fito, ki ce mata ga kuɗin cefanen na baki, ki bata.
Daddy, me yasa ba ka dinga kai ni makaranta ba?
Aiki ne min yawa, ka ji ko? Abubuwa sun yawa a ofis. Kuma ka ga ita mamanka ba ta tashi da wuri. Amma na yi maka alƙawari da zarar aiki ya ragu, ni da kanka kamar yadda aka saba zan dinga kai ka. Yau, to zan tafi ko? To zan tafi.
A dawo lafiya.
To.
Allah ya sa.
Amin ya rabbi.
Gashi.
Ina mudan ɗin?
Ya fita ce a baki kuɗin cefane, gashi. In kai mata.
Ke mudan ya ba kuɗin cefane ki bani? Mudan abin nasa ya shahara. Mudan! Mudan! Mudan, kiran ka nake yi fa! Mudan! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle mudan na abin naka ma yau yafi na kullun kenan dai gudu na kake yi. Shine har da tafiya da barin gida a buɗe kenan ni zan rufe gidan nan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Okay.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 babu haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar 'ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku a kanku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike. Sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut! Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti, su ne sarakunan watsakarwa.
Wannan cibiya ta shahara a faɗin duniya wajen binciken kan cututtukan da suka addaba al'umma a wannan zamani don gujewa shan magani daban cuta daban. Muna ba da magunguna kamar haka: cutar HIV, cuta mai karya garkuwar jiki, sannan masu sickle sense wato sikila. Muna ba da maganin hawan jini ko saukarsa. Muna ba da maganin sanyi, basir, shawara, hepatitis watan ciwon hanta, hepatitis A ko hepatitis B ko hepatitis C. Bangaren istimna'i, ko mai sa zubar farin ruwa, ko mai sa ƙaiƙayin gaba, ido mai hakiya, ko mai sa ƙaiƙayi, ko mai zubar da farin ruwa, kamar cutar diabetes wato ciwon siga, kamar cutar ulcer.
Matsaloli kamar jinnul ashik wanda yake shiga jikin ma'aurata ya hana ya mace aure, a ga cewa ana yi mata maganan aure amma kullum sai a ga ba ruwanta da maganan aure. Wannan cibiya ta Dr. Ibrahim S. Hassan ta tanadi ƙwararrun malamai. Ko ɓangaren kasuwancinka ne ka ga al'amura sun taɓarɓare, kullum hannunsa maimakon ya irga riba sai a ga yana irga asara. Malamai suna nan zakakurai wanda suka tanadi magunguna ɓangaren wannan matsalar taka, insha Allah an zo za a waraka.
Domin yin ingantaccen karatun digiri daga gida, kasuwa ko gurin aiki, za ku iya samun admission kai tsaye a Iconic Open University ba tare da zuwa ko ina ba. Ga abin da za ku yi, da farko za ku je website ɗin Iconic Open University akan adireshin www.iconicuniversity.edu.ng. Kai tsaye zai kai ku inda za ku yi creating account ɗinku da email ɗinku, sannan ku zaɓi program ɗin da kuke so ku karanta. Domin cike application form na undergraduate courses za ku biya 10,000, ga masu yin postgraduate kuma za ku biya 15,000 kacal. Daga nan sai ku ɗora dukkanin bayananku na shaidar primary da secondary, tare da sakamakon jarabawar SSCE, musamman ma mai ɗauke da credit 5 wanda suka hada da maths da English. Ga masu direct entry kuma, wato DE, za ku iya ɗora shaidar certificate na NCE ko ND ko kuma HND. Sannan ga masu son ɗorawa zuwa matakin postgraduate na masters courses, za ku ɗora shaidar certificate ɗinku na digiri tare da shaidar ku na NYSC. Bayan tantance duka bayanan ɗalibi kai tsaye, Iconic University za ta ba wa ɗalibi admission. Daga nan sai ɗalibin da zai karanci digiri na farko ya garzaya zuwa ofishin JAMB domin ya rijista da kuma samun lamba daga hukumar JAMB. Amma ba zai zana jarabawar JAMB ba ne ba a tsarin Open University. Daga yin haka shikenan ka zama cikakken ɗalibi a Iconic University. Yin karatu a jami'ar Iconic na da sauƙi. Kuɗin rijista na farawa ne daga 70,000 har zuwa 135,000 ko fiye da haka, ya danganta da irin karatun da ɗalibi zai karanta. Iconic University na da examination centers a duk faɗin Najeriya da ma sauran sassa na duniya. Za ku iya yin karatu a Iconic University ta manhajar zamani ba tare da kun bar gidajenku ba. Wannan dama ce ga 'yan kasuwa, ma'aikata, matan aure don ci gaba da karatunsu cikin sauƙi. Haka ma dama ce ga matasa maza da mata da suka kammala sakandare ɗinsu waɗanda ke neman gurbin karatu a jami'a. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan hanyoyi. Iconic University na da cikakkiyar sahalewar hukumar NUC ga dukkanin kwasa-kwasanta.
Assalamu alaikum, sunana Aminu Suleiman, shugaban cibiyar Al-Amin Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Farida Abdullahi, ɗaya daga cikin ma'aikatan Al-Amin Islamic and Herbal Medicine.
Cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna bisa tsarin addinin Musulunci. Ina masu fama da matsalar masturbation, wato istimina'i, wasa da hannu don biyan buƙata, musamman masu fama da irin su rashin sha'awa, fitan farin ruwa, kankancewan gaba, saurin inzali, kai hatta tana kaiwa ga matsalar rashin haihuwa. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin masturbation, wato masturbation flush out. Wannan magani ana amfani da shi ne tsawon sati 2 kacal. Ina mutanen da suke fama da matsalar hepatitis, hepatitis B ne, A ne, C ne, In Allah ya yarda, wannan cibiya ta tanadar maka ingantaccen maganin da za ka yi amfani da shi, za ka rabu da matsalar hepatitis. Ina mutane masu fama da ulcer? Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina mutane masu fama da diabetes? Ku zo, wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina mutane masu fama da matsalar jinnu, musamman mace, yawan mafarke-mafarke, ga yawan ɓacin rai, ba a mata komai ba za ka ji tana jin haushin mutum. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. In Allah ya yarda, za ku rabu da matsalar jinnu. Ina masu fama da matsalar sanyi, wato infection, irin su fitan farin ruwa, rikicewar al'ada, ƙaiƙayin gaba, jin zafi lokacin mu'amala. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina masu fama da matsalar HIV? Wasu na cewa cutar HIV ba ta da magani. Eh, ba ta da magani ne ga wanda ya yadda ba ta da magani, amma cutar HIV na da magani. Saboda haka wannan cibiya ta yi bincike cikin littattafan addinin Musulunci, ta samo muku sahihin magani na HIV wanda za ka yi amfani da shi tsawon wata ɗaya. In Allah ya yarda, za ka rabu da matsalar cutar HIV. Ina macen da take fama da matsalar infection, wato sanyi, rikicewar al'ada, fitan farin ruwa, ƙaiƙayin gaba, wata ma har da ƙuraje. Wannan cibiya ta tanadar miki maganin da za ki amfani da shi. Ina mutanen Libya? Za ku iya samun mu a Tripoli ko Sabaha ko Misirata. Ina mutanen Cote d'Ivoire? Za ku iya samun mu a Abidjan. Ina mutanen Ghana? Za ku iya samun mu a Accra. Ina mutanen Kamaru? Za ku iya samun mu a Ngaoundéré.
Babban ofis ɗinmu yana nan a Na'ibawa, Zaria Road a Top Plaza opposite Taj Bank. A birnin Kebbi kuma, Rafin Atiku, Royal Plaza, shago na namba 10. Ina mutanen Nijar? Za ku iya samun mu a Yamai, Maraɗi da kuma Agadas.
Wannan cibiya za ta aika maka saƙonka a duk inda kake a faɗin duniya.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Abin yi shine mu je har cikin gidan mu ɗaga musu hankali, mu sa su a bala'i, mu sa su a masifa, su gane cewa gidan suka tarar.
Ai Karima, magana Atika ita ce daidai. Kamata yayi mu je mu ɗauko gyaluluwan mu je mu same shi. Duk ma abin da zama za a yi sai a yi. Ko kuwa?
Amma in dai haka ne magana gaskiya, to Asabe ka ta zama ba kamata ya mu tarkata gaba ɗaya mu tafi gidan. Idan ya zo mu bar Salamata a gida ta kula da gida da kuma yaran da suke cikin gida. Kin gane?
Gaskiya ne, ba fa idan ba idan ku ya gani ba, ba zai taɓa baro gidan matan nan ba.
Ba bari ni man ɗauko hijabi na ke gani.
Ba yau ba za mu makarantar ba.
Ke da Allah yar wahala, ana cikin wannan halin makarantar uban wa zaki je? Kina mutane wata maganar makaranta.
Salamatu, kin ga da Allah ki haɗa musu shayi wannan a sai biredi.
Shikenan.
Ku je ku zauna, yanzu za mu dawo, kun ji?
Na cikin wannan halin ku dinga wa mutane wani maganar makaranta.
Lafiya na ganku gaba ɗayan kun fito, me ya faru?
Wallahi mu da muna cikin tashin hankali.
Me ya faru?
Ka san malam ya yi aure. To tun daren jiya ya tare gidan amaryar.
Ni ba ni da labari. Ikon Allah.
Kuma an ce mana ita matar da ya aura tana ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki. Kuma tun daren jiya tare gidanta, kuma mu ba mu san gidan ba.
To, amma anya ko ba an zo an faɗa muku wannan magana ba ne domin a tayar muku da hankali?
Wallahi maganar da gaske ne, wanda ya zo ya gaya min likita ne, har katin sa ya ban, ya ce in muna buƙatar ƙarin bayani za mu iya neman sa.
Amma ni sai nake ganin me yasa ba za a bari ya dawo ba?
Ai ba zai dawo gidan nan ba. Saboda malam duk ya tattare kayansa ya tafi, ya ce ba zai sake dawowa gidan nan ba sai baba ta gani. Ka gani?
To abin da za mu yi, ina ganin zan ɗauke ku gabaki ɗaya sai mu je gidan. Amma kuma idan suka gan mu gaba ɗaya za su yi tunanin tashin hankali za a je. Akwai wanda ya san gidan su iyayen yarinyar ne?
Eh, daman gidan babar yarinyar za mu je, idan muka je sai a nuna mana gidan da suka tashi.
Yawwa, to To hakan yayi, idan mun je amma za ku tsaya a mota sai in je ni cikin hikima sai in nemi ina ne adireshin gida.
Duka mun sani.
Saboda in sun gan mu da yawa ba lalle ne su faɗa mana. Ko?
Haka ne.
Eh, mu je. Saboda haka kawai mu je ko? Eh.
Ha. Ina Atika, bari in kirawo ta.
Ai ta iya bata lokaci da ma Atika za a
Wane ne muke jira?
Atika
To ta yi ta zo, ta yi ta zo.
Baby. Baby. Kakus. Ba yanzu wannan bata tashi bane ba. Kin san da zafi zafi ake dukan ƙarfe, ya kamata mu shiga wajen lamma ayi a gama fa.
Allah ya sa dai malam ɗin ya yadda.
Ah, ba muna garin nan za a yi mana garin nan kakus. In ma bai yadda ba kawai sai mu tafi wajen yan hizba. Ga yan hizba aikin Allah kawai ayi a gama. Daga buhu sai tukunya. Tashi ai sauri ke sai yanzu ma kika tashi ko dan wanke ido ne ki.
A'a, ni kan wallahi ka ga nemi gurin zama yanzu na tashi sai na karya. Nemi gurin zama a nan. Bari in je in ɗan samu wani abu, wallahi ni kan zauna.
Ke kina ji kakani ko malam bai amince ba wallahi ko ga yan hizba. Hizba suna gyara ra'ayi sunna annabi ce.
Wallahi. Wallahi. Tun da na fara aure duniya sai yanzu ni yi dacen mata. Ni ya sai yanzu ni yi dacen armi. Kai Labiba, yanzu na lokacin da zan yi ma Allah godiya don shi na kainata. Da ya baka nike ya.
Ni kuma ji nake da ma a ce kai ne mijina na fari.
Allahu akbar. To ko yanzu ya hankuri, in Allah ya so ni ne mijinki na ƙarshe. Mun dinga rayuwa da nan haka mai ta tahiya har kiyama har cikin aljanna.
Wallahi Malam Sani ka ranka ko ni dai bari in haɗa maka abin karanka.
Bai Allah. Me ya shirya da aka in samu irin wanga abin ka saboda. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wai. Allah na gode maka. Allah na gode maka. Duk wanga hidima wai tauta.
Duk taka.
To wai ni in tambaye ki da alama ciki akwai gudu kafi.
Ai kai ma ka sani.
Kai san shi na ƙara kuzari.
A akwai shi da wannan.
Wai Allah na. To wai ni in tambaye ki ko na amarsu. Wai dama ke taho da wanga kayan haɗi ko ku a'a da sahen nan ina kwana ga in ka in tashi kin ka iza an ka so maki.
Ko ɗaya Malam Sani, waɗannan kayan da ka gani dama na daɗe tare da su. Kuma wani abin da baka sani ba. Wannan shayin da kake gani sai ka yi wata 3 kyankyan kana ci kana ƙoshi a cikin gidan nan.
Wai.
To ai baka san wani abu ba. Yanzu ina nan nayo miyar kaji. Sai Allah ya kai mu da rana zan dafa mana shinkafa mu jata.
Inna lillahi. Daɗi kashe ni. Kai ni Labiba nake so. In ta shiga raina in ce wayo Allah Labiba.
La tuzakku anfusakum. Tabaraka wa ta'ala yake cewa kada ku tsarkake kawo kanku. Allah shine masani da wanda yake tsoron Allah na gaskiya. To duba da wannan aya, wajibin mu ne mu tsaya ka'in da na'in mu riƙa kula da waɗanda suka kauce hanya, mu ga ta ina ne za mu taimake su su dawo kan hanya. Kada mu riƙa tsarkake kawo kanmu muna ganin mu mutanen kirki ne, mu koma gefe su mu bar su su ci gaba da aikata abin da bai cancanta ba a wajen Ubangiji. Musulmi tsakaninsa da musulmi dan uwansa, mumini tsakaninsa da mumini dan uwansa, akwai haƙƙi da yake kansa na ya shiryar da shi ya hana shi aikata ba daidai ba da yake yi. Kuma ranar gobe alƙiyama wajibi ne tabaraka wa ta'ala ya masa hukunci idan har yana aikata ba daidai ba bai yi ƙoƙarin hana shi ba. An gane ko? To sai mu yi salati goma ga annabi ko? To masha Allah, Allah ya albarka. Madalla.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam. Barka dai.
Lafiya kalau.
An yi lafiya a gida?
To amma ni mamaki, lafiya dai?
Eh.
Malam, lafiya ƙalau.
Ba komai wallahi, alkhairi ne ma yake tafe da mu. Baby, kai masa bayani.
Kana ji na? Eh.
Me ne ta ce maka?
A to malam, ai normal ne. Ai wannan suna da kaji ta kira, ai sunan yan lobayya ne, sunan yan masoya ne, ai baby normal ne malam, da ana faɗa ai. Kana ji malam? Wannan baiwa Allah da kake gani sunan Lawisa, masoyiya ta ce muna soyayya kuma auren ta zan yi. Wallahi malam, shine na je na gaya mata na ce zan auri baiwa Allah nan, ita kuma babar tamu ta yi min tsalle fa, ta ce ita wai ina. Ko ba haka ba baby?
Eh malam.
Kawai shine ni na yanke shawara kawai na zo ka zama waliyi na kawai, tuwo na mai na ya gama kawai.
To a gaskiyance sannan kuma a hankalce a ilmance, wani dalili ne ita Hajiya Lami ta dogara da shi ta ce ba ta yadda ka aure ta wani baiwa Allah ba?
Kawai dalilin ta kawai sun su a yanda suke faɗa wai ita ba ta da uba. Kuma ni wannan ba matsala ta ba ne wani rashin ubanta, ai ni ita zan aura ba babanta ba malam. To kuma dai kaga dai yanda ta yi tirjiyan nan ni ma na yi tirjiya muka cake malam. Wallahi ba wannan magana ake ba, ina ji ni in na tashi ɗaukar kayana ma ni fa tafiya zan. Wallahi malam guduwa zan yi in shiga wata ƙasan ma. Ni ba zan tsaya a Lagos ko wannan ba, wata ƙasar zan yi wallahi.
Subhanallah. Ai ba za a yi haka ba. A Lawisa kace sunanta ko?
Eh, sunanta Lawisa.
Ke Lawisa. Ke ma a shirye kike da za ki auri Ƙazzafi duba da inda yake ɗin nan haka?
Eh, malam na amince. Zan aure shi a duk yadda yake, wallahi na amince.
Ƙwarai ne, tantabaran Madina mai kyan zane uwa alƙawari.
To amma abin da nake so in sani, yanzu Ƙazzafi, dan na wuce gaba na je maka wakilci dan auren Lawisa, kana da kuɗin da zaka saka ka aure ta?
Ha, akwai kuɗi, akwai uwar kuɗi malam. Akwai naira dubu ina ji 200 ce akwai ta.
To Ƙazzafa, wannan zamanin da ake ciki, shi kansa sadaki a nisabin sadaki yanzu ya kai 120,000 da wani abu. Kana zaton cewa in an haɗa 200,000 kawai za su iya maka wani abu?
Eh, ni ne ma na amince masa akan cewa ya ba da iya sadaki kawai, na sahale masa iya sadakin ma malam ya wadatar.
Ba malam da amana gaya maka wannan yarinya yan mutunci ce wallahi, shi yasa na ce ina son ta wallahi, bakin rai bakin fama wallahi.
To Ƙazzafi, Wasu dalilai muhimmai sun sa wajibin in shiga cikin wannan magana.
Eh. Masha Allah.
To amma ku sani cewa babu yadda za a yi tunda ni ba dangin iya babu na baba tsakanina da kai. Wajibi sai na je wajen ita Hajiya Lami domin mu tattauna da ita a nemi lamun cewar ta, tunda ka gani tsakanina da kai babu dangin iya babu na baba, ballan tana yi maka a wakilci.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Ka ihe mere ji na-arahụ ụra ebe a? Ejiofor, ka ị na-eme ebe a? Lekwa moto m gbiri kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́ ẹ má bínú, ó rẹ̀ mí.
Ah, ah, ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka.
Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị, nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
A ce downloading tun ɗazu 30% ya ƙi gaba ya ƙi baya.
Kuma gashi kai nake jira ba, domin ina son kalli wani sabon series.
Da wannan network ɗin?
Ai kuwa na yi downloading, kuma har yanzu ina da data da yawa.
Ha, to sai dai in kuɗin cefane na kike ragewa.
Abincin da ka ci yau, nama ne bai ji ba ko daɗi ne bai yi ba?
Abinci ya yi daɗi kuma akwai nama.
Kawai dai ina cikin alheri na data mai sauƙi.
Wace irin data ce wannan?
Sharu Data.
Sharu Data? Buɗe mun hotspot ɗin da gwada arziki.
Kai connecting.
Na gode miki, matata.
Gode wa Sharu Data. Yanzu ka shiga App Store da kuma Play Store domin ka sauke manhajan Sharu Data. Kuma ku je ku sauke manhajar Sharu Data a App Store ko kuma Play Store. Sannan kuma a Sharu Data ana biyan kowace irin ɗawainiya, wato bills. Sharu Data, moriya mara adadi.
A Sharu Data muna ba da kyaututtuka ga kwastomominmu mafi ƙwazo a kowane sati.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis, har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Dan Allah bayan Allah ku ba a hankali, kowa zai samu datan nan, isasshiya ce ba ta karewa. Ki yi haƙuri baiwa Allah, na san da ke, dan Allah ki yi haƙuri. A'a to kai kana matsayin namiji ma ka fi kowa haƙuri mana.
Halo? Halo, kana ji na? To kai sauri ka dawo gidanka domin yaƙi yana nan zai balle, ga shi nan mata da maza an taru a ƙofar gidanka ana ta faɗa. Sai kai sauri ka dawo domin wannan taron da ka ganin shi
Dan Allah duk ku ba a hankali za ku samu data. Ku ba a hankali.
Wai me yake faruwa? Ku yi haƙuri, me yake faruwa ne?
Masoyi, dan Allah ka shiga gida ka jira ni, yanzu yanzu nan zan gama abin da nake na zo na sanar da kai abin da ke faruwa. Wai menene na ga kana ɓata rai ne haka?
Me na tara mana mutane a ƙofar gida saboda Allah?
Masoyi, rigima kuma? Ai wani abun alkhairi ne ya same mu. Agent na zama fata Atfe.
Me kuma Atfe?
Masoyi, Atfe wata manhaja ce da zaka iya siyan data mai sauƙi da rahusa. Sannan zaka iya siyan katin waya, zaka iya yi biyan kuɗin makaranta, WAEC da NECO, sannan zaka iya siyan katin wuta da sauransu. Masoyi, idan na faɗa maka cinikin da ne wallahi yau kanka sai yayi tsawa. Saboda ni har na fara tunanin ma in canja mana wannan gidan da muke.
Gida? Da harkar sai da data?
Baka yadda ba? To shikenan, riƙe nan.
Ba na son wasan kuɗi.
Wannan naka ne. 10,000 ce na ware a cikin cinikin da ni na ce zan baka idan ka zo kai ma ka taɓa.
Wa kowa zai samu, kowa zai samu, kowa zai samu.
Za ku samu.
Kowa zai samu, fara tura, fara tura, fara.
Na san ya samu sauƙi, mu dai mun samu.
Atibe manhaja ta mu.
Sauƙin data mun samu.
Kowa na san ya samu sauƙi, mu dai mun samu.
Atibe ba su da rana.
Kaga series ɗin nan ya sauka a daidai lokacin da nake tsinewa data ta. A nan kake siyan data? Siya mu.
Ni da ke da dukkan wajen ce. Ya san me yasa na ɗauko ki na taki nan wajen? Network ɗina ne ki bi a gida, shi yasa na ɗauko ki na ga ke kina cin abinci. Kuma ina kallon ƙwallo dan yanzu haka club ɗin ne suke buga wasa. Na rasa yadda zan yi.
Abokina,
Kama wasan namu ne kake kalla ne?
Gashi na mun ci ɗaya.
To ai tun ɗazu nake ta gwada wayata ta ƙi, na yi in sira ta ƙi siya. To data kake amfani?
Ai ni datan kamfanin Raba Gaddama nake amfani da shi.
Ba sunan wani jarumin fim ba ne?
Wa ga ma Ranonet kenan, kamfanin data mafi inganci da rahusa.
Kamfanin Ranonet Data ya raba duk wata gaddama akan data. Ya ma tsallaka siyar da kati da biyan kuɗin wuta da TV subscription. Sannan kuma uwa uba, muna ba da kyaututtuka akan kwastomominmu da suka fi ciniki a ƙarshen kowace wata. Muna registration na JAMB, NECO da WAEC.
Ku dai kawai ku shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar mu akan wayoyinku. Ranonet, raba gaddama.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
Wai a'a.
Ai wai da jira ne. A'a.
Shin ko kiya da baki ne da kika tsammani da sassafen ga?
Ni ko wasu baƙi za su zo min gida da sanyin safiyan nan.
To bale ni daɗa da babu wanda ya san nan ne nake.
To ya za a su zo har ƙofar ɗakin nan, gidan ba a kulle yake ba?
A'a, da ni tai sallah asuba. Ai ko da ni komo bari ya can bakin gambun ƙofar gida ba.
Amma ne irin bugu haka.
Su waye ne shi? Waye? Wai an nan ka bugan min gambu? Wai su waye za su taho zakkowa haka tun da sassahe?
A'a. Malam Sani, ka je ka gani.
Ma kai ta magana mutane su ki magana. Wallahi kowa ya ina bata mai rai.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya wuta zafi. Yana da ƙuna wani jaja.
Karima?
Na'am.
Asabe? Na kawo ku nan ne kuka taho kuka kama bugun gambu tun da sassafe za ku kama gambu.
Malam, zuwa muka yi mu tafi da kai saboda Allah ya toni asirin tsinanniyar matarka amarya.
Ku zo mu shiga ciki.
Ma'u, har da ke zaki bi ma waɗanga mahaukatan ku taho Amintu jara gidan ga.
Baba, wallahi akwai matsala.
A'a malam, maganan nan fa ba wacce za mu yi ta a nan ba ne, mu shiga daga ciki. Ai wannan magana a gaban tsinanniyar matarka munafuka, mu je mu je.
Wallahi ku hito cikin gidan nan. Idan ba ku hito ba wallahi ina haɗa ku da hukuma. Wallahi ina ƙara ku. Wallahi na haɗa maku ku hito. Wai mi da kun ka kamo hanya kun ka shigo min gida hakan ga. Kun taho ne ku kuma ta kamin da hankali shin. Wallahi wallahi na haɗa muku ko ku hita ku bar gidan ga ko kuma kowace ta hita da takardarta.
Yo sai menene malam? Dan ka sake mu ai mu ka hutashe mu. Dama gashi da alamu ka kwashi cutar nan. Gashi nan da alamu ka kwashi cuta.
Yaya mutum.
Yawa.
Mun gode, za ka iya tafiya.
Ai babu inda zan je. Dole dai mu tsaya mu ji gaskiyar magana. Abin da nake so da ke, dan Allah dan Annabi kada ku bari a tashin hankali. Kin ji? To Allah, yawa.
Ciwo? Wani irin ciwo? Me kuka nihi da ciwo shin?
Baba, wannan matar da kake ganta tana ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki, wato HIV.
Na shiga uku. Ni za ku yi wa shari?
Wallahi ku hita ejiya ta ire. Ta nan kun ka kewayo dan ɗai ku kashe min arme, to wallahi cikin ku babu wadda ta isa. Ko galabi ba nan ne, wallahi ne da ita mutu karaba babu wacce ta isa ta taho ta mata sharri ta ce min wai wani ciwo a gare ta.
Baba, wallahi da gaske ne, ni da kaina aka zo har cikin gida aka same ni aka ce wannan matar tana da HIV.
Garwashi.
Wallahi Malam Sani, ƙarya suke yi. Su zo har gida su min shari cikin gidana.
Yana da zafi.
Munafuka, idan ƙarya ne, ki shirya mu tafi asibiti a je a gwada kowa a ga result ɗinsa.
Shikenan.
Abin da zai faru shine Amana Store me za ka yi musu?
Dahir Spices za ka yi musu ranka ne curry powder 80 gram saboda muka buga.
Okay. Kai kuma akwai sauƙi.
Me za ka kai musu?
Thyme 40 gram.
40 gram. Ok, to. Kai kuma ka ɗauki Dahir spices da Dahir curry, sai ka kai katan 100 100 store ɗin da aka rubuta. Takardar tana waje. Kowa ya je ya ansa.
Sauran ka da malam.
A kuɗin tsaye na. Hello?
Sidi. Ya ne? Sorry da Allah, na yi ta kiran numban Asma'u ne, na ji wayan ba ta shiga aka ce.
Anya kuwa, kai, landline ɗin office ɗin HR lafiya ta kalau. A ina zuwa, to barin duba. Eh, ina zuwa, barin duba. Abin da za a yi, kwa iya zuwa, amma da Allah ku yi sauri ku dawo da wuri saboda muna da delivery da yawa. Yayi, oya.
Yaya madam.
Ya aka yi?
Don Allah mu je ka lallaba mana baba, saboda duk abin da muke gaya masa ya ƙi fahimta.
Ya ƙi fahimta?
Eh wallahi.
Baba yana da wuyan sha'ani. Ba komai, mu je.
Wallahi Habibi, da na san haka iyalanka za su min, wallahi da ban yadda na aure ka ba.
Hankuri dibo, dibo. Don Allah, don Annabi ke hankuri. Wallahi don munahicin su ba su isa su kashe arnan ba. Ba ni nace ina son ki ba. To babu don Mudassuru, wai son ka kai ka faɗa min wanga munaƙisa da an ka ƙulla shi har da kai an ka taho a kashe min armi? To wallahi ba ku isa, babu wanda ya isa ya kashe min armi.
Baba, dukkan abin da suka faɗa maka babu ƙarya a ciki. Kuma a ganina ko da kuwa zai ma ƙarya, Asma'u ba za ta yi ma ƙarya.
To na ji. Na ji Mudassuru. Yanzu don ɗai, don ɗai ku da ba likitoci ba, ba mallaman asibiti ba, kawai da jin ɗumumuwa banza cikin gari sai ku taho ku haɗa min, ni kuma don ina sanin mahaukata sai in saki matata ko?
A'a, ba haka muke nufi ba. Ina nufin dai domin kowa hankalinsa ya kwanta, a tafi gaba ɗaya asibiti, a je a gwada ta domin kowa hankalinsa ya kwanta.
Wallahi Allah ƙarya suke mini, wallahi babu asibitin da za ni.
Ka ji ko? Ka ji ko baba? Ka ji munafika ko? Idan da ba ta da ciwon ta yadda a je asibitin a gwada ta mana.
Kin ga baiwar Allah, tunda dai kin tabbatar kina da lafiya, kina da gaskiya, ki yi haƙuri mu je asibitin gaba ɗaya. In ya so duk idan aka gama gwajin, kin ga hankalinki zai kwanta, hankalin kowa ma zai kwanta.
To yayi, yayi, mu tai asibitin ke
Amma gaskiya ni ma ina da magana, sai dai mu je asibitin Ɗan Wakili Hospital a duba mu.
Wallahi biki isa ba. Ke ce ma za ki zaɓi asibitin da za a je a text? Wallahi wanda muka ga dama za mu je, amma ke biki isa ki zaɓar mana asibitin da za mu je ba. Iye?
Atika! Wallahi in baki ruhe min baki ba wurin ga ina buge shi. Ya mun yana magana kina sa mutane baki shin. In neman mai ɗumumuwa banza ɗumumuwan wahi wallahi.
Ni ina ganin babu wata damuwa, tunda ta nace akwai asibitin da take so a je, gaba ɗaya a je ɗin, babu wata matsala ina gani.
Yawwa Mudassuru. Shi na sa na kasan mai hankali cikin irin wanga. Yanzu ke ja ko yanzu mu shirya a tafi asibitin da kika so, can mu tai ai gwajin. Wallahi in aka tabbatar muna da ƙarya aka yi, kowace sai na bata takardar ta. Eh.
Assalamu alaikum. Chairman.
Gamshi. Ya ne?
Na wai ashe Asma'un ce bata shigo ba ma gaba ɗaya.
Kamar ya bata shigo, me kake so ka gaya mini? Shikenan yau ita aikinta kenan, yau ta zo ta fita, anjima ta tafi, gobe bata zo ba. Sidi.
Chairman.
Yi haƙuri dan Allah ka ɗauki waya ka kira ta ka ji me dalilin rashin zuwanta.
To.
Ka je ku yi magana da ita.
To shikenan.
Sidi, ka san me nake so in gaya mata kuwa?
Sani ba, chairman. Bari in je, ba damuwa chairman. Bari in je in mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake shirin faruwa da ni ne?
Hajiya Lami.
Na'am malam.
Kamata yi dukkanin abin da kika ɗauka a cikin zuciyarki, to ki sauke shi. Ki yi haƙuri, ki ƙyale yaran nan su yi aure. Domin ƙafa da ƙafa suka je suka same ni har makaranta. Suka ce da ni in ɗaura musu aure. Tun da kike, Hajiya Lami, kin taɓa ji a duniya inda aka samu ma'auri da ma'auraciya suka je suka ce a ɗaura musu aure? To ai da wannan dalili da wannan hujja ya cancanta ki lamunce ki bar su su auri junansu.
Yanzu malam, ka taɓa jin yarinyar kirki ta je neman auren kanta da kanta? Yanzu irin wannan yarinyar malam kake so in bar shi ya aura?
Lamma, kana ta gaya mata magana, kana ta lallaba ta, ta ki yadda. Ka gaya mata Allah tana nema ta yi masu tutsu. Allah ne fa ya halatta abin nan ba, ba ni ba fa, ba malam ba. Allah ne ya halatta.
To ba za ta yadda ba, ba za a yadda ka aura ɗin ba, Gaddafi.
Ke ni ke ga wannan magana, na fi ki rashin kunya, zabga miki carbin nan a gefen wuya wallahi.
In ka fasa zabga min.
A ki gane baki da kunya kuma wallahi har in muka yi aure da Lawisa wallahi sai na ya magani yana baje ki wallahi.
A haka?
Shikenan. A hakan.
Ka ji ko? A irin wannan shashancin zan bar shi ya aure ta? To a gaskiya ni ba da yawuna ba.
Hajiya Lami.
Lamma, lamma, ka ban maganan nan, kai mata duma kawai, ka ban magana a rufe ta, case close. Kawai ni in har ba a yadda ba wallahi malam sai na jawo abun kunya. Wallahi sai na jawo abun kunya wanda tana tafiya ana nuna ta kamar watan sallah wallahi.
Gaddafi, daman ai abun kunya gaba ka bashi ba baya ba, abun kunya ya wuce abun kunyar da zaka ɗauko yarinyar da bata da uba.
Shikenan.
Ke Zubaida, da Allah ya mana shiru, tashi ki shiga ɗaki mu yi magana.
Malam, ka ƙyale ni zan ɗebo abun kunya da sai an dinga jifar duk wata zira'a ta.
Ka ebo ƴaƴan shegu.
Ka ƙyale, shikenan, an dinga jifar wallahi ba matsala.
Malam.
Hajiya Lami, abin da nake so ki lura da shi shine Ƙazzafi ba shi da sana'a. Sai dai ibi yaran banza kwararo kwararo su ji suna shaye-shaye. A haka wata ta gan shi ta ce tana so. Abin da nake gani shine kamata yi ki musu addu'a kuma ki sa musu albarka a cikin auren.
Malam, baka san yarinyar nan ba ne ba fa. Duk wani sakarcin Gaddafi wallahi ta fi shi iskanci da rashin kunya da rashin mutunci. A haka malam shine zan bari ya aure ta? Kuma kar ka manta fa yarinyar nan ma ba ta da asali. To don haka malam, gaskiya ni ba zan taɓa bari ya aure ta ba.
Eh to gaskiya kina da hujja, kina da dalili. To amma abin da nake so ki ankara da shi shine abin da Ƙazafi zai je ya jawo miki na abin kunyar da yake cewa zai jawo miki, shi zaki duba, kuma yanzu ya faɗa a gaban ki kina ji. Sannan hujja ta biyu kuma ita ce, shi aure wani makaduri ne a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala tun a alamin zarri. Tsakanin ma'auraci da ma'auraciya in ya kallafa aure sai an yi. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ciri ƙashin haƙarƙarin Annabi Adamu na hagu ya yi Hawwa'u ta zama matarsa. Haka nan duk mutumin da ke gani da matarsa ya aura, to sai da Allah ya ciri ƙashin haƙarƙarinsa na hagu ya halicce ta sannan ta zama mijinsa. Sai da ya ciri ƙashin haƙarƙarinta na hagu ya halicce ta sannan ta zama matarsa. Wannan abin da Allah ya kaddara kenan. In kika ce zaki ture wannan abin da Allah ya kaddara, to kin ga baki da iko, sai da Allah ya tafi da ke kuma ai wannan auren.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannunku.
Yawa, sannu ne. Ina wunin ku? Ina gajiya. Dala mun zo mu ga likita ne.
Ok, to ku jira layi ne sai a rubuta muku. Dan Allah, Dr. Bala yana nan? Wajensa muka zo.
Eh, yana nan amma yana ganin patient ne, ku jira a nan in ya gama sai a baku kati.
To mun gode. Ai mu da suru. Kaga yau in Allah ya so watan cin kunyan wasu ya tsaya. Amarya, mu tai mu zanna ke ji ko kyala kowa. Wallahi sai an ji kunya ke ji kyala kowa mu tai. Mu tai.
Ikon Allah malam. Ana ga wuta kana ga fetur. Matan da take so ta kashe ka shi ke wani lallaba ta ko?
Baba Karima, dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri, kin ga fa cikin asibiti ne.
Sai na faɗa wallahi ba zan yi shiru ba. Ma'u ƙyale ni na yi magana, ƙyale ni.
Ka kwantar da hankalinka. Kasancewar kana ɗauke da wannan cuta ta HIV, hakan baya alamta cewa rayuwarka ta zo ƙarshe.
Cuta daban, mutuwa daban. Cuta ba mutuwa ba ce. Kuma akwai cututtuka da dama waɗanda sun fi wannan HIV ɗin haɗari. To amma har kullum abin da ake so mutum ya kwantar da hankalinsa, mu da muke asibiti mu muke ganin abubuwa iri-iri. Za a ga mutum an kawo shi ranga-ranga amma sai ya fita da ƙafarsa. Wani kuma sai ya kawo kansa kuma ya fita ba rai lokacin sa yayi.
Ni tsoro na, dakto, idan mutane su gane ina da wannan cutar za su dinga guduna, suna gulma na, suna nuna ni da baki. Uwa uban ma yanzu ko aure zaka je sai an gwada ka.
Wannan ita ce babbar matsalar da take janyo muku damuwa masu irin wannan cututtukan naku. Amma ina so ka sani yanzu an samu wayewa. Mutane da dama sun san cewa wannan cuta ba a ɗaukanta a iska, ba a ɗaukanta a yawu, ba a ɗaukanta a gurin zama. Wannan cuta ana ɗaukanta ne kawai gurin saduwa ko wasu abubuwa da suka yi kama da harkar haɗuwar jini. To saboda haka abin da nake so ku kwantar da hankalinka. Duk mai irin wannan cuta abin da aka fi so ya cire damuwa a zuciyarsa. Za a ɗora shi akan magani kuma zai rayu cikin ƙoshin lafiya.
To shikenan, na gode dakta. Zan je in karɓi maganin gwada. Allah ya sa mu dace.
Amin ya rabi. Allah ya sauke.
Na gode.
So alhamdulillah. Hajiya Lami, ni tafiya zan yi. In ya so zan aika wajen Malam Uzairu ya samu lokacin da zan je in same shi. In na same shi sai mu kai masa kuɗin, shi kuma sai ya samu da rana. Amma dan Allah duk da haka ki dage ki riƙe wa ɗanki addu'a. Domin harshen iyaye yana da tasiri akan 'ya'yansu. In kika masa addu'a sai ya shirya. Eh, ni zan tafi.
To shikenan malam, na gode, ka gaida gida.
To madalla.
A gaida iyali.
To sai.
Sai an jima.
Wai yanzu baba kin amince yanzu Gaddafi ya auri wannan shegiyar yarinya mara asali?
Ba wai amincewa ne ba Zubaida, kin san malam da nacin tsiya. Idan ba haka na gaya masa ba, nan zai una har magariba yana min wa'azi. Kuma malam ya riga ya tabbatar mana, kin san muna aiki. Ya ce da kansa Gaddafi zai guje ta. Saboda haka yanzu nan zan je ne in kira Hajji mu koma wajen malam mu sanar da shi.
Gwara dai baba, domin haɗa iri da lawisa ba ƙaramin masifa ba ce ba.
Dakta, mu ba wani abu muke so ba. So muke yi a ɗauki jininta a gwada ta a tabbatar ba ta da wannan ciwon. Saboda wallahi mu ba za mu iya zama da malam haka ba. Ba zai je ya yi bala'i da masifa mu ya zo ya watsa mana ba. Gaskiyar magana.
Gaskiya dakta, in dai ana son zaman lafiya, to gaskiya sai an yi gwajin nan. Magana ta gaskiya.
Duk ku kwantar da hankalinku. Za a yi gwajin yanzu. Kuma tashi mu tafi lab ɗin. Amma gaba ɗayan ku za a gwada. Eh? Dalilin yin hakan shine domin a tabbatar da halin da kuma kuke ciki.
To dakta, mun yarda mu je a yi gaba ɗaya.
To kuma wallahi bar ku jira. Duk in an kai gwajin ga an ka tabbatar Labiba ba ta da ciwon ga, wallahi kowace ku sai ta ban gidan. Ka ji na rance ba su kawai ba su sai na gwada musu in mahaukaci suke to gaban su nake wallahi.
Malam, sai batu kake na babbar gida, mu tafi babbar gida. Ai babu inda zamu je, kai zaka fita ka bar mana gida, kuma idan ka fita fita har abada.
Da Allah, da Allah ku yi haƙuri. Kwantar da hankalinmu.
Basu. Dakta, ya ake ciki?
Wace ce Asabe Isa da Karima Haruna?
Mu ne. Ga mu. Allah ji shi mu alkhairi.
Wannan sakamako ne na gwaji da aka yi muku.
Eh.
Abin da yake ƙunshi a cikin wannan takarda ta gwaji ya nuna cewa ba kwa ɗauke da wannan cuta mai karya garkuwar jiki, wato HIV.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Sabbe ni yawa kuma da Labiba.
To magana ta gaskiya ba zan iya cewa komai akan sakamakon gwajin ka ba, domin ka tabbatar mana da cewa ka kwana a ɗakin amarya.
Ban gane me kaka nuhi ba. Yi min magana wadda hankali na zai ɗauka.
To magana ta gaskiya, wannan aiki namu baya nufin ha'intar wani ko cutar da wani, domin dukkanin abubuwan da muka yi za mu tsaya a gaban Allah kuma za a yi hisabi. Da wannan nake baƙin cikin sanar maka da cewa amaryarka Labiba tana ɗauke da ƙwayar cuta mai karya garkuwar jiki, wato HIV.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iye! Wai!
Likita, ni ma.
Hakuri baba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Garwashi, Ya fi wuta zafi.
Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation. Ana amfani da shi tsawon sati 3 a rabu da wannan matsalar. Wannan itatuwa ne akalla sun kai kala 20 a ciki. Duk mun haɗa su ne saboda magance wannan matsala na al'aura, ƙanƙancewar gaba, saurin inzali da sauransu. Za ka yi amfani ne da shi tsawon sati 2 zuwa 3. In gabanka ya ƙanƙance ya takure, idan kana shafa wannan maganin gabanka zai sake. Yawa zai daina ƙanƙancewa. Ko da yana ƙanƙancewa zai sake, jijiyoyinka za su sake. Akwai sirrika a ciki irin su man zaitun, man kanamfari, man na'ana da sauran mayuka a ciki bi iznillah. Wannan kuma turare ne, hayaƙi ake da shi. Za ka yi amfani da shi saboda ko da a ce kana aikata wannan istimna'in a lokacin iska ya shiga jikinka. Domin idan iska ya shiga jikinka ne za ka ga ka je kana ta fama da magungunan sanyi iri da iri domin ka ka samu lafiya akan matsalolinka, ka ga ka kasa samun lafiya. To za ka riƙa yin wannan turaren. In akwai iska a jikinka zai dakatar da wannan iskan shi wannan turaren domin ka yi amfani da waɗannan magungunan su yi maka aiki. Saboda akwai waɗanda za ka ga sun je suna ta amfani da magunguna iri daban-daban na sanyi, su ce sun yi sun yi baya yi. To in dai ka aikata wannan istimna'in, iska yana iya shiga jikin mutum a wannan lokacin. Shi yasa muke haɗawa da wannan. To bi iznillah in aka yi amfani da shi tsawon sati 2 za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya. Akwai masu fama da ulcer. To ulcer ko ya kai shekara nawa ne a jikinka, insha Allah za ka rabu da shi muka baka wannan maganin. Akwai itatuwa daban-daban shi ma a ciki. Insha Allah za a rabu da matsalar cutar ulcer. Akwai masu fama da matsalar sanyi na mara. Iyayenmu mata suna fama da irin rikicewar al'ada ko irin jin zafi lokacin saduwa da abubuwa dai matsaloli na mata. Insha Allah idan suka yi amfani da wannan duk za su fitsarar da shi su samu lafiya sosai iznillah. Cibiyar Sassauci muna da reshe a ƙasar Nijar a cikin garin Maraɗi, sa'annan muna da reshe a ƙasar Cote d'Ivoire a cikin garin Abidjan, sa'annan muna da reshe a ƙasar Saudiya a cikin garin Makka, sa'annan muna da reshe a ƙasar Benin cikin garin Malanville, sa'annan a cikin Najeriya muna da ofis a cikin garin Kano, Lagos, Abuja, Sokoto, Maiduguri da kuma Bauchi da kuma garin Kaduna. Duk garin da kake in dai bamu da ofis a nan, za mu tura maka saƙon maganinmu ya isa gare ka cikin aminci bi iznillah.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda kuka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su da aljanu kala-kala ne. Akwai na gamu, sannan kuma akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana ta aihuwa ne kwata-kwata. To yanda al'amura na yake, a ce aljani ya zuba ma cuta ko ta waya ko a fili, zan ce ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo da izinin Allah. Mutane sun sani. Da ke sai ka zo inda nake ba, in dai ka samu lambar mu, da izinin Allah za mu ma aikin ka kana cikin gidanka, nan take kuma za ka samu waraka insha Allah.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Lale maraba lale baki muna kiran ku. Algazar Ventures, ku shigo muna jiran ku. Jallabiya a bayan ga sunan ganin idan ku. Jaka, akwatuna har da zanin gado na yayi.
Wato ka kawo ta gurin ado, ni ka bar ni a gida.
Kwantar da hankalin ki uwar gidata, ba ni ne na kawo ta ba, ita ce ta kawo ni. Ke ma kina da ikon da kake duk inda yake so a duk lokacin da yake so.
Har yaushe ta san an buɗe sabon Algazar a cikin garin Kaduna da har za ta kawo ka?
Soyayya ta da ado shi yasa duk wani motsin Algazar ina sane da su.
Daɗin abin nima a wurin kika gani, ba za ki mun gorin ado ba.
Haba yar uwata, ni fa ba gori nake miki ba.
Daɗin baki, idan da ya kai zuci kira na zaki mu taho tare.
Ni ne na ci mata ta bari tunda gobe ina gidanki sai in ɗauko ki ke ma na kawo ki.
Magana Algazar ba na jira sai gobe.
Algazarin ku hasken mu ne ya kunnu, akwatin aure na lefe ga jakunkuna sani.
Ƙasa shi zai biya.
Ko sun fi dubu.
Algazar shi ne na ɗaya.
Akwai hanyoyi da dama na nuna wa amarya soyayya, musamman ka kawo ta Algazar, ba ta dama ta ɗauki duk abin da take so da kuma taya ta dubawa. Duk macen da ta san kanta ba a riga ta zuwa Algazaru a baya General Enterprises Limited, inda dogayen riguna, takalma da akwatunan fita kunya suke. Mun ƙara buɗe sabon katafaren shago a Isa Kaitaro kusa da ofis ɗin DSTV a jihar Kaduna. Muna nan koyaushe akan waɗannan lambobi kamar haka: 08023257915 da 08094943431. Sai kun zo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda kowa ya sani, sunana Dr. Muhammad Shuwa, wanda aka fi sani da Dr. Shuwa, shugaban bincike da kuma sarrafa magungunan gargajiya, kuma hakimin sarkin maganin ƙasar Hausa gaba ɗaya, sannan kuma shugaban cibiyar Al-Ihsan Herbal and Modern Traditional Medicine. Alhamdulillah, ina gode wa Allah da ya mini baiwar bincike kan magungunan gargajiya har da na kimiyya masu cikakken tasiri, wanda duk mutumin da ya amfani da su, da izinin Allah yana samun waraka. Yau kuma za mu tashi akan matsala ta cutar basir, wadda mafi yawanci ake kiranta da matsalar zafi. Shi ciwon basir wani abu ne wanda yake kama mutum, wadda mafi yawanci ya fi kama masu zama da kuma masu cin zaƙi da maiƙo sosai. Don haka wannan cibiya ta tanadi ingantattun magunguna wanda za ta magance wannan larura. Sannan kuma akwai abin da yake damun mutane a wannan lokaci, shine rashin kuzari ko kuma rashin sha'awa. Shi dai sha'awa ko ni'ima wani abu ne wanda Allah ya halitta domin sanya nutsuwa a tsakanin ma'aurata. Abubuwan da suke kawo wannan matsala mafi yawanci shine cutar sanyin mara da abin da ya shafi ciwon basir da matsaloli na istimna'i da mutum ya aikata. To a wannan cibiya mun tanadi ingantattun magungunan da za su magance wannan larura gabaki ɗaya. Sannan mun tanadi ingantaccen maganin typhoid. Wannan cibiya tana da babban ofis ɗinta a birnin Yamai, wadda ta buɗe ofis ɗinta a nan Yantala, bayan gidan Firaminista Hama Amadu, kusa da kasuwar Haftagi. Duk mai buƙatar ingantaccen magungunan mu zai iya samun mu a nan. A birnin Damagaram kuma muna nan a cikin radiyo Amfani a saman bene, duk mai buƙatar mu zai iya samun mu da izinin Allah. A Najeriya kuma muna nan a cikin garin Kano, jikin Taj Bank, Musa Baba Plaza, ofis mai namba 5. Mutanen da suke Arlit kuma za su iya kiran mu ta lambar waya kamar haka. Wanda suke Maiduguri su ma za su iya kiran mu ta lambar waya kamar haka. Wanda suke birnin Abuja za su iya kiran mu ta namba kamar haka. Sannan kuma muna aika magunguna a duk inda mutum yake a faɗin duniya da izinin Allah. Duk mutumin da yake cikin jamhuriyar Nijar ko Najeriya, da izinin Allah za mu aika masa maganinsa cikin awa 24.
Ni fa na gaji da harkar data. Sister, wai kina fama da wannan problem ɗin kuwa? Da ka saka data kan ka ce kwabo ta ƙare.
Ai ba wannan ba ne ba problem ɗina. Ina wannan 50 naira da suke cirewa duk lokacin da na sa kuɗi a wallet ɗina, shi ya fi damuna.
To yanzu me mafita?
Alert Data.
Alert Data kuma?
Kwarai ma kuwa. In dai data ne mai sauƙi, mai ƙarfi, mai rahusa. In aka ce Alert Data, an gama komai. Sannan na ji tana maganar cewa in ta saka kuɗi ana cire ₦50. Alert Data ba ta da wannan matsala. Abin da ka saka a wallet ɗinka haka zaka gan su completely, babu ko sisi da za a cire maka.
Abin da ya rage muku shine ku sauke manhajar Alert Data akan Google Play ko App Store, ko ku shiga ta website a www.alertdata.com.ng.
Da Alert Data za ku iya sayan abubuwa kamar data, katin waya, electricity bill, cable subscription, exam pin da dai sauransu cikin sauƙi.